Kamfanin Chi Limited masu Chivita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
To masu kallon mu, yau ma a cikin shirin namu na Akushi da Rufi abinda za mu kawo muku shine dambu. Shi dambun nan wani irin dambu za mu yi ne?
To ina ganin dai za mu yi dambun kuskus ne yau, Malama Fatima.
To idan za a yi shi dambun kuskus ɗin nan, ni da masu kallon mu me ya kamata mu buƙata?
Idan za a yi dambun kuskus, uwar gida za ta iya buƙatan kuskus ɗinta, amma fa in so samu ne ya zama ɗan waje. Da ni dai gaskiya na fi son yin amfani da ɗan waje. Ban fiye son yin amfani da na gida ba saboda wasu lokutan za ta ga kin yi shi ya ciccure. Shi kuma ana so in kin yi shi ya ɗan yi washar-washar haka. Bayan kuskus za mu nemi zogale. Sannan kuma za mu nemi nama. Shi ma in so samu ne ya zama naman rago ne. Sannan kuma za mu jajjaga attaruhu da albasa, sai mai kamar yadda kike gani, sai sinadarin ɗanɗano, ɗanyen gyaɗa ita ma za ki ɗan bubbuga ta sama-sama haka kar ta yi laushi, ba irin yadda ake miyan taushe ba.
Haka ne,
sai kuma sinadarin kayan ƙamshi.
Haka ne. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu na Akushi da Rufi zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Inda a wannan lokacin shirin na Akushi da Rufi ya sake yin wani babban kamu inda ya samo wata shahararriya kuma ƙwararriyar jaruma wadda zan iya cewa kafin ma yana gabatar ita idan kun ganta kun san ko wace ce. Takwara ta ce, wato Hajiya Fati Al'amin, ko kuma in ce Maman Badaru. Maman Badaru, aiwa masu kallon mu sallama.
Salamu alaikum masu kallo.
To kamar dai kin ga mun ga masu kallo za mu yi dambun kuskus.
Haka ne.
Yau kusan zan iya cewa gargajiya ce kuma muka dan haɗa ta da zamani. A zamanance kenan kin ga aka zo aka haɗa gaba ɗaya. Yanzu tunda dai duk ga mun gaya wasu abubuwan da za mu yi, yanzu me za mu fara?
Yanzu ina ganin Fatima abin da ya kamata mu yi sai mu ɗauko tukunyan mu mu hura wuta mu saka naman mu.
To bari ki ga in samu babba.
To bismillah.
Babbar A'a.
Fatima, wannan bata girma ba kuwa?
Kin ga kake sa su ce tun yanzu na fara. Bata girma ba.
To shi
Za mu abin nan ne.
Yawwa. Ga dai naman mu dama mun riga mun tsaftace shi mun wanke shi. Za mu saka naman mu a cikin tukunya sai mu zuba ruwa.
To bismillah. Ruwan kenan da za a sa mishi da yawa za a sa ko kuma ɗan?
Eh, ruwa dai dai misali haka, tunda idan kayan miyan mu ya ɗan dahu za mu zo kuma mu tsaida ruwan girki.
Yanzu kamar wannan yayi ko na ƙara?
A za ki ɗan ƙara kaɗan.
Kamar haka kenan?
Yawwa, zai yi.
To yanzu
Sannan kuma tun da ba mu yanka wata albasa musamman da muke so za mu sa a cikin tafashen naman mu ba, dama gashi mun riga mun yi jajjagen attaruhun mu da albasan mu. Za mu zuba shi akan naman mu domin su fara dahuwa tare.
Bismillah. Na yi ɓari. Bashi to zuba.
Bismillah. Masu kallon mu, kada ku ga cewa kamar mun cika wannan kwanon namu da jajjagen albasa da attaruhu. Attaruhun dai mun sa shi kaɗan ne daidai misali, saboda shi dambun kuskus yana buƙatar wadatacciyar albasa. Idan ka sa mar wadatacciyar albasa to za ka ji ya yi maka yadda kake so.
To yanzu wannan haka za mu bar shi ko kuma?
Eh, za mu ɗan bar shi tukunna kafin ya fara tafasa sai mu kawo masa sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshin mu sai mu saka.
Yanzu kenan rufe shi kenan.
Yawa, sai mu rufe shi ya ci gaba da jin zafin wuta.
To kin ga tunda dai gashi sinadarin ɗanɗanon nama a guda-guda yake, kafin ya abin nan sai bari na ɗan daka mana shi.
Yawa Fatima.
To amma kin ga mun saka, na san masu kallo za su ce an saka tsokar naman rago.
So dole ita za a saka ko kuma za a iya saka kamar ta sa ko kuma a ce za a sa kaza ko kifi ko irin su niƙaƙƙen nama?
Ya danganta, in zaki samu niƙaƙƙen nama ma zai fi, saboda ni ma yawancin lokuta idan zan yi a gida gaskiya nakan niƙa nama na, saboda idan ya cuɗanya da asalin kuskus ɗinki, yawwa, zaki ji shi ya kai abin da sai kin ji kawai.
Kuskus ɗin. Masu kallo na so a ce irin da ma a ce zama suka da sun san a ce abin da za mu yi kenan, su ma su tattaro.
Amma
Kin ga yadda muke yi step by step a gida mata, in muka zuba kaza su ma su zuba kaza, kin ga maybe za sai mu gama tare da su.
Kai, ki bari, gaskiya su da kansu yau na tabbatar da mun sha addu'a gagaruma. To kin san kowa dai da irin naman da ya fi so ya mu'amala da shi. Ni dai gaskiya in dai ni ce na fi son yin mu'amala da naman rago. Saboda kaza ma in zan yi dambu ba kasafai nake amfani da kaza ba. Amma ko naman sa ɗin ne, idan mutum ya ga yana da ra'ayin shi zai iya yi. Sai dai kin san
To yanzu kin ga kenan kamar yadda na fi son naman kaza, zan iya amfani in cire tsokar sai na amfani da shi.
Yawwa, idan kazan ki ya tafasu sai ki zuge tsokan ki ware ƙashin, za ki iya amfani da shi. Saboda kin ga naman sa shi yana da tauri, kuma ko wajen dahuwa yana jimawa a wuta kafin ya dahu, ba kamar kaza ko naman rago ba.
Haka ne. Tabbas.
Yawwa, sai dai fa kar ki je ki ce kuma zaki da kifi. Saboda
Yawwa, an zo gurin, haka nake son ji ki faɗa. Me yasa ba za a iya da kifi ba?
Gaskiya shi dai dambu bai fiye buƙatar a yi shi da kifi ba, sai dai kuma in ra'ayi, tunda kin san kowa da ra'ayin shi, za ki iya haɗa naman da kifin in kin ga yayi miki.
Kin san a cikin gidan nan akwai waɗanda tana son kifi sosai. Kuma na san a cikin masu kallo ma akwai masu son kifi ɗin, amma dai to wannan karan dai ƙwalelan ku ba ku ba amfani da kifi a cikin wannan sabgar.
To haka ne. Gaskiya kam.
To amma kin ga bari dai in gama abin nan ɗin shi sai na miki wannan tambayan.
To.
Yanda masu kallo suka ga mun nuna shi sinadarin ɗanɗanon za su ga kala-kala ne masu siffa daban-daban.
Haka ne.
Dole ana buƙatar ka haɗa su ka yi amfani da su ko kuma a'a za ka iya cewa kawai ina da wanda nake amfani da shi guda ɗaya a gida na yi amfani da shi?
To kin san masu iya magana na cewa wai shi yasa aka raba wa mata ɗaki. Wata matar sai miyar ta ta dahu take tsoma kaza. To ni dai gaskiya idan zan yi girki, kuma in ce a dukkanin nau'o'in girkin da nake yi, ina sa sinadarin ɗanɗano kala-kala. Saboda za ki ji taste ɗin girkin ki ya fita daban fiye da na wacce take amfani da sinadarin ɗanɗano kala ɗaya.
Guda ɗaya, eh.
Yawwa. Kuma wata za ki ga kala ɗaya take sawa sai ta sa gishiri. Ni kuma gaskiya ba ma na ta'ammali da gishiri gabaki ɗaya.
Haka ne. Eh gaskiya kin gani ma kamar ni bana amfani da gishiri.
Yauwa, amma idan kika haɗa kalolin sinadarin ɗanɗano kika sa misali kala ɗaɗɗaya daidai, ya danganta dai da daidai girman tukunyanki. In kika haɗa su kala ɗaya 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 daban, za ki ga ya baki wani irin taste na daban wanda duk wanda kika ba wannan abincin ya ci gaskiya za ki fita kunyarsa sosai.
To masu kallon mu kuma ina fatan za ku irin gwada ku gani. In ma kina amfani da sinadarin ɗanɗano ne guda ɗaya to sai ki gwada abin nan a'a.
Gaskiya uwar gida a canza.
To yanzu za mu duba mu gani me ya ci a ce mu zuba sinadarin ɗanɗanon ko kuma ya.
Eh gaskiya tunda tukunyar mu ta fara tafarfasa ba, amma mu ba ta ɗan minti 2 hakan nan ta ɗan ƙara juyawa, sai mu saka sinadarin ɗanɗanon mu, sai kuma mu zuba kayan ƙanshi. Kayan ƙanshin ma ya danganta da irin wanda kike so. Kin ga kamar wannan misali kalolin kayan ƙamshi ne aka haɗa shi aka niƙa shi, wanda irin Larabawa da Indiyawa duka suna ta'ammali da shi. Shi yasa
Kin san ban katse ki ba, ni kai na farko da na ga wannan ai na yi tunanin ko thyme ne irin aka abin nan, dan masu kallon mu wannan na musamman ne sinadarin ɗan ƙanshin nan da ita Fati Alamin ta zo mana da shi wanda za mu yi amfani da shi.
Haka ne.
Amma fa idan bai yi daɗi ba, na ga ni kusan bana kara. Yanzu dai muna ta ai in bai daɗi wannan dambun bai daɗi ba, ina dai muna ta fara'a fara'a.
Kamar yaya kuma? Ai Fatima na tabbatar da cewa yau ina ga har gagarumar kyauta zaki bani.
To shi wannan menene, curry ne ko?
Sai dai eh to kori ɗin kusan dai in ce abin da ake haɗa sinadarin yin kori da shi. Hausawa mun fi sanin turmeric, yawa, kurkur kenan.
Turmeric kenan. Mu mun fi sanin shi da kurkur tabbas.
Wanda yawancin mutanen mu zaki ga suna ganin kamar ba shi da wani amfani, sai dai mu je a yi mana gyaran jiki da shi ko mu bursuna a fuska ko irin a yi mana dilke da shi. To hakika shi wannan turmeric ɗin da ke gani yana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Kuma yawancin abincin Larabawa da Indiyawa, ko in ce dai ƙasashen da suka ci gaba a duniya, suna ta'ammali da shi wajen yin girke-girken su. Na farko dai zai iya bawa girkin ki kala kuma zai bashi wani ƙamshi na musamman. Sannan kuma shi karan kansa magani ne a jikin ɗan adam.
A'a to kin ga yanzu maganan maganin nan ki bari tukunna kar in abin nan, na fi so a gama da harkar ɗa'amu sai mu dawo kan shi.
Yana maganin sanyi sosai. To shi kenan Malama Fatima, yauwa.
Mu ko sake leƙawa mu gani.
Tukunyan mu yayi, za mu iya saka sinadarin ɗanɗanon mu yanzu.
To ga bari in miƙo dai cokalin.
Fatima, ya kika ga tukunyan nan tun daga yanzu bai fara baki sha'awa ba?
Shi ne ai a idon ma gashi yanda take abin nan.
Dan ma wai ba mu saka sinadarin ƙamshin ba tukunna.
Kin san yanzu kina ta zan ta zuba ne har sai kin ce na tsaya.
Bari in fara gani to don kar ki min ganganci.
Ta.
Zuba.
In ƙara?
A za ki ƙara.
Kin san na gaya miki a girkin mu ba ma buƙatan gishiri ko kaɗan.
In ƙara haka?
Yauwa, in kika saka wannan to yayi. Sannan kuma sai sinadarin kayan ƙamshi.
Yanzu turmeric kenan da wannan za mu saka?
Eh.
Yayi haka ko zan ƙara?
Yayi, Ya wadatar.
To sai wannan ɗin shi ma?
Yauwa, shi ma za ki ɗibe shi kamar yadda kika zuba turmeric ɗin. Sannan ga wani sinadarin a gefe.
Shi ma.
Yawwa.
Sun wadatar kenan haka.
Alhamdulillah. Gyaɗa tana da sauran lokacin zuba ta tukunna.
To yanzu kenan za mu juya kenan gaba ɗaya?
Yawwa, ki juya shi komai ya haɗu. Dan Allah Fatima, tun daga yanzu ya kika fara jin ƙamshin nan, tun ma ko bai fara nuna ba kenan.
Shi ne ai.
Yawwa. To kin ga yanzu za mu bar tukunyar mu akan wuta akalla kamar minti 5. Kin san naman rago ba shi da wuya wajen dahuwa.
Haka ne.
Idan ya kai kamar minti 5 sannan ne za mu tsaida ruwan girkin mu. Idan ya tafaso kuma sai mu kawo gyaɗa sai mu saka. Saboda kin san gyaɗa ita ma tana da ɗan tauri, ita ma akalla in muka zuba ta ta kai kamar minti 5 sannan ne kuma za mu buƙaci.
Bari na katse ki saboda ina so mu je mu ɗan huta kaɗan, kin ga mu ɗan sha ruwa sai mu dawo.
To shikenan Malama Fatima.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba.
Kamfanin Chi Limited masu Cibita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Kamfanin Chi Limited masu Cibita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To Malama Fatima, kin ga gashi ina tunanin ai kamar ya ci a ce.
Yawwa, yanzu ya kamata a ce mun tsaida ruwan girkin mu. Masu kallo, dama dai tun kafin naman mu ya nuna, kamar yadda muka yi muku bayani, mun riga mun tafasa ruwa saboda ba za mu zuba ruwan sanyi mu sake zaman jiran cewa kuma har sai ya sake ɗaukar tsawon lokaci a wuta ba.
Shine kin ga kuma akalla muka ce zaman jiran ma zai iya ƙara sa ya ƙara dafar da naman.
Naman ba.
Yanzu zan zuba ruwan, zan kuma ta zuba ne shi ma har sai kin ce ya isa.
Haka ne. Yawwa, Ina kula Fatima, zuba. Zuba dai Fatima, saboda kin san za mu sa gyaɗa, muna so kuma gyaɗan mu ma ya ɗan nuna. Ina ganin ruwan nan ma gaba ɗaya zai tafi. Yawwa.
Spring rolls kenan ko? Yanayin kawai fidda shape ɗin ne zai bambanta?
Yanayin fidda shape ɗin.
To yanzu kuma za mu kawo mai mu zuba.
Ni daman na san za su ce to ai an ce akwai mai, kuma za su ga yadda muka fara ba a saka mai ba.
Saboda ai man mu ɗin ba manja ba ne, kin san wani lokacin manja shi yake buƙata ka fara ɗan soya shi da albasa, ba kamar yawa farin mai ba.
Sannan kuma
Sannan kuma masu kallo, idan kuna biye da mu kuna kallon da yadda tukunyar mu ta ci gaba da tafasa, saboda ruwan zafi muka yi amfani da shi ba ruwan sanyi ba. Yanzu za mu iya zuba gyaɗar mu kuma. Rike min wannan Fatima. Na yi muku bayani a baya idan ba ku manta ba, gyaɗar ba a daka ta tai laushi kamar yadda masu miyan taushe ko irin miyan waina suke yi. Ita wannan gyaɗan da za ka yi dambu tana buƙata ka ɓarza ta ne sama-sama.
To kuma kin san kamar muna da wata ragowa ma a gefe?
Yawwa, ita ma za ta sami shiga saboda gyaɗa ba ta yawa.
Wanda mu juye mu haɗa ta. To yanzu wannan ɗin kenan ita ma na juye ta kawai.
Za ki saka mana ita Fatima. Yawwa, yanzu gyaɗan mu ta shiga tukunya, sai kuma mu maida tukunyar mu mu rufe kamar minti 5 domin gyaɗan mu ta fara nuna. Idan gyaɗar ta kusa nuna, ita ma kafin ta gama nuna, sannan ne kuma za mu yi amfani da zogalen mu.
Wato ana buƙatar ta ɗan yi laushi kenan, ba lokaci guda za a ce za a saka ba.
Eh, saboda kin san Yawwa, saboda kin san tana da ɗan tauri.
To amma kin gani yadda kika faro wannan, na san masu kallon mu da yawa za su ce to sun san dambu dambu da yawanci a madambaci ake yi.
Yawwa, irin wanda shi wannan gaskiya dambun tukunya ne.
Shi kuma wannan na ga kamar na tukunya za mu gaba ɗaya. To wannan ya fi sauƙi ne ko kuma?
Gaskiya wannan ya fi sauƙi sosai, saboda wannan kin ga a yayin da kika san mai gidanki ma ya kusa tasowa daga aiki, irin aikin gida kin yi kin gaji, ga kula da yara, wanki, shara, wanke wanke. So kin ga idan kika ce zaki yi na madambacin nan, shi yana ɗaukar lokaci saboda wuta biyu ne, sai kin ɗora kin turara tsakin da zaki amfani da shi, Sannan ki sauke ki mishi haɗe-haɗe ki kuma mayarwa ya dahu.
Sannan ki zo.
To shi kuma wannan za ki yi shi lokaci guda ne.
Tabbas. To amma still ban katse ki ba. Kin ga tunda wannan shi na kuskus ne.
Na'am.
Yanzu kamar irin na tsaki ɗin nan da na su shinkafa da ake yi.
Haka ne.
Duk yanda muka bi wannan hanyar muka yi na kuskus shi ma za mu iya yin da wancan ɗin?
Za ki iya yin sa. Yadda za ki yi na shinkafa ko na tsaki duk za ki iya yi.
Da wannan ɗin kenan.
Na gari ne kawai ba za ki iya ba don kin san akwai wanda suke da asalin gari.
Eh.
Wasu kuma za su ce sai lallai tsaki. To ni idan har zan yi miki dambu da asalin garin masara, za ki rantse ki ce da tsaki ne miki saboda zai koma ya washar-washar kamar da asalin tsakin na miki.
Mm. Kamar da asalin tsaki aka yi.
Yauwa, amma na madambaci ba na tukunya ɗaya ba.
Haka ne. Tabbas.
Yauwa. Gyaɗan muna ta dahuwa.
Kin ga tana ta tafasowa amma dai za mu ɗan ƙara mata lokaci ta yi laushi.
Eh, za mu ɗan bata lokaci gaskiya. Malama Fatima, ni ban ji kin fara cewa komai ba har yanzu game da ƙamshi.
Ni?
Eh mana.
Kin ga to da ke takwara ta ce zan ɗan miki abin nan. Abin da ya sa kika ga na yi shiru bana so in ta saka wa masu kallon mu rai ne.
Allah sarki, na san aikin san kina da tausayi.
Saboda na so a ce suna cikin gurin nan ne, kin gane? Muke tare da su muke abin nan. Kuma kin san Allah Allah nake tunda dai akwai nama.
Haka ne.
Mutumina ne kin ga, to shi yasa nake ta Allah Allah mu samu dai ai a gama.
Mm, gaskiya.
Sai mun koma teburin ɗanɗane sannan zan gaya musu da irin ƙanshin da irin ɗanɗanon da laushi da daɗin da ya ma gaba ɗaya.
To ai shi kenan, wannan ma daidai ne. Wato kice dai kuna ta'ammali da nama kamar ƙawata waccananki. Kin san ita ma ba wai ai in ta ga nama ko baki mata tayi ba.
Ok, ashe ki ashe ba ni kaɗai na gano ba.
Ina.
La. Kin ga fa dai still ina ganin ai yanzu kamar ya kamata a ce yayi ko?
Wannan gaskiya ne, lokaci yayi da ya kamata mu zuba zogalen mu.
Zogale.
Saboda kin san na ce miki ita ma gyaɗar ba mu buƙata sai ta gama nuna kafin a sa zogale, saboda shi karan kansa zogalen zai ɗan samu lokaci a wuta.
Haka ne, to bismillah. To amma ba za a iya amfani da busasshen zogale ba ko dole sai ɗanye?
Eh to, ana amfani da busasshen zogale amma ɗanyen dai ya fi daɗi. Kuma amfani da busasshen zogale ma Fatima, in dai har za ka samu ɗanye, ai ni ina ganin gwamma kawai ka yi amfani da ɗanyen.
To ina tunanin bari ma mu ɗan rage wuta ko saboda kar wutar ko mu barta da ɗan yawanta.
Wutan mu bai yi yawa ba saboda zogalen ma kin san yana ɗan samun lokaci kafin ya gama nuna.
Ok. Tunda yana da ɗan tauri gaskiya.
Yauwa.
Wow. Har na fara haɗiyan yawu.
Tun daga yanzu
A'a, tun yanzu ai. Ai kin ga a ido ma yanda aka zuba shi yana koren balle kuma a zo a ce an saka kuskus ɗin.
ki bari kawai. Yauwa, ya haɗu, sai mu maida tukunyan mu rufe shi ma ya ji wuta.
To yanzu shi minti nawa za mu ba shi yayi?
Shi ma za mu ba shi aƙalla kamar minti 7 hakan nan yana jin wuta. Saboda kina ganin ganyen zogale haka ba kamar alayyahu ba ne.
Da za a ce shi ana saka shi a kan wuta.
Alayyahu ne yauwa shi nan da nan za ki ga ya dahu.
Mm.
Amma shi zogale yakan ɗan ɗauki lokaci a kan wuta kafin ya nuna.
Kin san wani lokaci za ki ga shi alayyahu ma wasu ba ma sai sun abin nan ɗin shi ba. Wasu kawai in suka sa shi a ciki sai su kashe wutar ba tare da sun.
Yauwa, saboda ba a so ya narke ba.
Tabbas.
To saɓanin shi zogale gaskiya yana buƙatan wuta kaɗan. To ina ganin zuwa yanzu Malama Fatima zogalen mu ya nuna. Don haka yanzu
To amma dai bari mu juya mu tabbatar ko? Eh to kuma kin san zan yarda da ke saboda kin ga lokacin da muka saka shi ya cika tukunyar amma kin ga yanzu ya ɗan rusuna ya yi koma ƙasa haka ya ragu.
ai ba na raba ɗaya biyu. Mm. Yauwa, yanzu kuma kin ga yauwa. Yanzu za mu sauke tukunyan mu ne mu dawo da ita nan gefen.
Ok, ba yanzu mun gama kawai mu kashe wutar kenan?
Yauwa, za mu kashe wuta saboda shi masu kallon mu kuskus, dambun kuskus baya buƙatar a haɗa shi akan wuta. Sai kin sauke shi ƙasa. Ba ni ludayin, taimaka min da wannan. Za ki ɗan dinga zuba mun.
To amma me yasa ba za a ɗora shi akan wutan ba?
Eh, idan aka yi shi akan wutan za a iya samun matsala saboda zai nuna ne ga baki ɗaya. Maimakon ya miki washar-washar ɗin nan kuma sai ki ga ya ciccure ga baki ɗaya. Zuba.
Gaba ɗayan shi kenan za mu juye ko kuma dai muna yi muna zubawa?
To ya danganta da muna zuba muna ga yanda zai yi.
Eh.
In kuma sai mun buƙaci ƙari ma to ba mamaki sai mun ƙaro kuskus ɗin.
To ai kin ga ina da left over na ɗan rage wani dama saboda gudun ɓacin rana irin haka.
Masu kallo dai kuna kallon yadda muke juya shi saboda idan ka ce za ka sa kuskus ɗin haka zai iya zama wuri ɗaya ba tare da ya cakuɗu da ganyen da yake ciki da kuma naman da yake ciki ba. Zuba, ɗan zuba, zubo, zubo.
Wato ba magana a ce za a zuba shi lokaci guda sannan sai a ce Za a juya daga baya.
A'a, ba zai yiwu ba.
Ana yi ana zuba ne, ana juya shi.
ɗan tsaya haka mu ga. Komai ya haɗu ba. Yawwa, ina ga kuskus ɗinmu za mu bar shi haka.
Ba sai na ƙara wannan ba kenan.
Zai ina murfin. Za mu rufe shi kimanin mintuna 2 haka. To.
Sannan kuma daga nan sai a je a ɗanɗana.
Yawwa.
To masu kallon mu, ni ma ga wannan da yake ragowa zan tafi da shi gida na je na ɗan abin nan, kuma da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za ku ga yadda ɗanɗanon zai kasance.
Kamfanin Chi Limited masu Cibita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Kamfanin Chi Limited masu Cibita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
To masu kallon mu, Malama Fati, ya fara yin zafi?
Gaskiya ne, dan na matsi ni karan kaina in
Ai ba ma kafin ma na yi magana tukunna, bari ki. Masu kallon mu, kun ga dai yanda shi wannan dambun kuskus ya kasance, yanda muka faro shi har izuwa gashi kuma yanzu ya kammala. Kuma dama na gaya muku cewa duk da dai takwara ta ce, idan bai daɗi ba zan gaya muku, in ma yayi. Yanzu dai takwara, bari in matsar haka ni da ke.
Ku jarraba ko?
Shine ai.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ba a magana a lomar farko.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin. Masu kallon mu, in na biya wannan kuskus ɗin to gaskiya zan ta ɗanɗana wani, amma kuma kan ga ita ma ga ta ita gwanar, ina tunanin yau ta fi ni cin shi wannan kuskus ɗin. Don haka abin da zan iya cewa, ku je ku gwada ku ji irin yadda kunnen ku zai motsa.
Kuma su ba mu labari su ma ko?
Tabbas. Amma kin san fa ban manta ba, ka a ce ko daɗin dambun kuskus ɗin nan ko santi ya kwashe ni. Ɗazu a cikin shirin mun fara magana amfanin da shi turmeric wato kurkur yake da shi. Kuma na san masu kallon mu suna biye da mu, don haka yanzu sai ki ƙarasa gaya mana. Kin ce yana ƙara daɗin girki, yana ƙara fito da kala, sannan kuma ma kamar kin ce ko yana maganin cututtuka ne ko me dai, amma dai masu kallo aka ce wai waƙa a bakin mu ita tafi daɗi.
Gaskiya ne Malama Fatima, kamar da kika yi magana yana ƙara kala, ke da kanki yanzu ai kin ga yanda kuskus ɗin ya canza kala.
Tabbas.
Kuma kin ji yanda ɗanɗanon kuskus ɗin yayi da irin yanda yake ba da ƙamshi.
Haka ne.
So gaskiya shi turmeric ba wai amfanin shi kawai kamar mu yadda muke ɗauka yawanci a ƙasar Hausa, irin gyaran jiki ko mu shafa shi a fuska ko mu je gidan masu gyaran jiki a yi mana dilke.
Ko kuma a yi girki da shi.
Yawwa, yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Akwai hanyar da zaki iya sarrafa shi bayan haka ki sa shi a cikin girki ya baki ƙamshi ko kala. Zaki iya samun madararki ta gari ko ta ruwa. Amma in so samu ne zan fi so ki amfani da madarar gari. Ki zuba mata ruwa ki dama ta ta damu, sai ki ɗora ta akan wuta. Za ki samu tukunyarki mai tsafta ƙarama haka, sai ki ɗora ta akan wuta. Ki kunna wutanki ki bata lokuta kamar minti 10 ta tafarfasa sosai. Dama ga turmeric ɗinki yana gefe shi ma a ajiye. Sannan za ki nemi kanumfari. Kowa dai ya san kanumfari irin dai shi ma yana ɗaya daga cikin kayan ƙamshi wanda yawancin mu muna yin kayan yaji da shi ko kuma muna dafa shayi da shi. To wannan kanumfarin za ki daka shi shi ma ya zama gari. Za ki ɗeba kaɗan sai ki sa shi a cikin wannan tafasasshiyar madara.
Madara, eh.
Yawwa, sannan sai ki ɗebo wannan kurkur naki.
Turmeric ɗin, kurkur ɗin.
Yawwa, sai ki sa shi ki juya shi, ki juya shi, ki juya shi yanda ya kamata. Bayan kin gama jujjuya shi ya ɗan tafasa kamar na minti 2 haka, sai ki sauke shi. In ya ɗan sha iska kaɗan, ba a buƙatar a bar shi yayi sanyi. Za ki zuba wa mai gida a kofi, irin in ya dawo daga wurin aiki za ki tare shi. To na tabbatar duk irin yadda zai kai da gajiyar da ya ɗauko a wurin aiki.
Wato yana watsake gajiya.
Yawwa, yana watsake gajiya ko kasala ko irin ki ji ciwon gaɓoɓi haka na damun ki, gaskiya duka yana yi. Kuma yana maganin sanyi sosai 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 sosai. Idan kina da buƙata za ki iya saka masa shuga kaɗan.
Amma kuma in ba kya buƙata, ko iya haka kika bar shi ya wadatar.
Haka ne.
Yawwa, wannan shine amfanin da
To Malama Fatima, mun gode sosai da lokacin ki da kika bamu kuma kika zo muka samu muka yi wannan shiri da ke.
To, na gode sosai.
Da fatan idan mun sake neman ki zaki dawo.
Insha Allah.
Kin yi alƙawari? Suna kallon ki.
Insha Allah zan dawo. A kar ki damu, zan dawo.
To masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, wato Fati Al'amin, da kuma jagorar shirin Rakiya Usman, sannan kuma ga Awal Abdullahi Aliyu Jiga wanda ya ɗaukan mana hoto, Bala Muhammad wanda ya ɗaukan mana sauti. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa idan kuma kuna so ku shigo cikin wannan shiri, za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram, wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook, wato facebook.com/arewa24. Idan ma kuma kun gwada irin waɗannan girke-girke ko kun ɗan yi bidiyo haka ko kuma kuna neman ƙarin bayani, duk za ku iya neman mu a waɗannan shafukan namu na yaɗa zumunta. Da haka nake cewa mu huta lafiya.
Sai an
Kamfanin Chi Limited masu Chivita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.